A'udhu billahi sami'ul alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Al'umman duniya, barkanmu da yau, da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Allah ya sa haka, amin. Marasa lafiyar mu na gida da na asibiti, Ubangiji Allah ka ba su lafiya. Allah ka ba wa ƙasar mu zama lafiya, albarkacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. A yau ga mu ɗauke da wani sirri mujarrabi da izinin Allah. Sirri ne mai ƙarfin gaske, sirri ne da ya shafi abubuwa daban-daban, amma dai za mu ɗauki abu ɗaya misali mu yi magana a kan shi da izinin Allah. Wannan sirri ne na raba ƙauna, ma'ana firaƙu. Eh, kamar wani azzalumi yana cutar da kai, ka rasa yadda za ka rabu da shi ko ya rabu da kai, za ka iya amfani da wannan sirrin. Ko kuma wani azzaluma tana cutar da kai, ka rasa yadda za ka yi, kana so ka rabu da ita, za ka iya amfani da wannan sirrin. Ko kuma wata ce kuka ƙulla alƙawari na aure da ita, ta zalunce ka, wani ya zo ya fi ka dama-dama, ta tafi gurinsa ta ƙyale ka, to za ka iya amfani da wannan sirrin. Eh, insha Allahu, ko mace ce mijin yana ta cutar da ita, an yi su rabu abin yaƙi, to za a iya amfani da wannan sirri da izinin Allah. To wannan dai yanda ake ganin shi nan ƙwai ne. To ƙwai kuma sai a ɗauki tawada da alƙalami a rubuta sunansu a jikin wannan. Misali, a rubuta Jamila gabas, Jamila gabas, Haruna yamma, Jamila gabas, Haruna yamma, alal misali kenan. Sai a rubuta sunan ta kalli gabas, nata ya kalli yamma, nata ya kalli gabas, nashi ya kalli yamma. Kaman kana tafiya hannun dama hannun hagu, kafan hannun da kafan dama kafan hagu, kafan dama kafan hagu. Idan aka sa sunan ta ya kalli nan, shi kuma nashi sai a sa ya kalli can. Nata ya kalli nan, nashi ya kalli can. A haka sai an zagaye wannan jikin ƙwan da shi da izinin Allah. To dama za ka yi lafilar ka, dama ka tanadi ka yi alwala, ka yi lafilar ka, za a samu gaushi mai suna wanda ya amsa sunan shi gaushi fa ba ɗan kaɗan ba. Eh, za a zuba shi a cikin mangal da ake hura wuta. To sai ka sa shi a cikin ɗaki kana wannan aiki yana gabanka, kai kuma kana kan sallaya. Bayan ka idar da sallah za ka yi miftahul amal, za ka yi salati istighfari 100, hailala 100, salatin annabi 100, la ilaha illallah 100, salatin annabi 100. To alhamdulillah, shi kenan ka yi niyyar wannan aiki, sai ka ce Allah na yi niyyar raba wance da wane saboda kaza kaza da yake faruwa, zaluncin da yake mata, Ubangiji Allah ka gaggauta raba su. To shi kenan, dama wannan ƙwan sai ka ɗauke shi ka ɗora shi a kan wuta. Kana ɗora shi a kan wuta kaga zai ƙone. Kana jan aiki falfariƙati farƙa, falfariƙati farƙa, falfariƙati farƙa. Kana cikin tafiya da izinin Allah za ka ji ya yi bindiga ko kafin ka gama ko kuma bayan ka gama za ka ji ya ce push. To yana cewa push, kar ka daina, ka ci gaba da lazumin ka har sai ka kai 313 nan za ka tashi. To in ka kai 313, ko ya ƙone ko bai ƙone ba za ka tashi. Ko ya yi bindiga ko bai bindiga ba, in ka kai 313 za ka tashi. Eh, ka bar shi a cikin wannan wuta har sai ka je ka gama uzurinka, ka dawo ka tadda ya ƙone ƙurmus. Shi kenan ka yi aikin yau sai washe gari. Kwana 3 ake wannan aikin. In aka gama za a samu baƙar kaza a yanka. To alfarman Muhammadun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, wannan sirri ne mai ƙarfi, sirri ne mujarrabi, sirri ne na a zo a gani, sirri ne kuma mai abin mamaki. Don duk wanda ya ɗana wannan sirri to fa zai yi wa Allah godiya kuma zai ƙara salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, saboda wannan sirri ne na a zo a gani, saboda wasu za ga ana rayuwa ce cikin zalunci ba cikin jin daɗi ba. Ƙwarai da gaske. To duk da rayuwar ma yanzu ba kowa ne yake so sai dole ya samu inda zai ji daɗin ba, ana dai neman rufin asiri ne. Ubangiji ya rufa mana asiri dukanmu. To amma tabbas ko wani azzalumin miji yana ta cutar da ƴarki, ki rasa yanda zaki da shi, to ki aikata wannan sirri kawai. Eh, kuma ga wanda ba zai iya aikatawa ba, ya nemi wanda za su aikata masa ko kuma ya yi mana magana don kar a aikata wannan sirri fa bayan da muka gaya ba. Eh, in mutum zai je saurara sosai ya fahimci abubuwan da muka ce, saboda kar a samu waɗansu kuskurance da kuskure daga ciki aiki ya zo ya ƙi yiwuwa. Eh, Allah Ubangiji kuma ya datar da mu, ya ba mu sa'a alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ya ba wa ƙasar mu zama lafiya, dukkan damuwa Allah ya yi, Allah kuma masu ayyuka Ubangiji Allah ya biya mana buƙatunmu da nasu alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallama.
Wassalamu alaikum.